KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna tare da mu daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a kodayaushe kuma a kowace rana. Daga cikin ziyarar mu, Allah mai kwa mai komai makaddarin al'amura ya kaddara yau mun ziyarci Alhaji Musa Na Allah, wato shahararren mawaƙin nan mai baza capacity, wanda guguwarsa take kaɗawa a nan jihar Kebbi da kuma sassa baki ɗaya. Shahararren mawaƙin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniyya. Ku biyo mu, ku kasance tare da mu domin jin yadda hiranmu za ta kasance tare da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko sunana Musa Abubakar Tungagiwa, wanda aka fi sani da Musa Na Allah Tungagiwa, kuma sarkin waƙar Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, muka to da gehen sarauta kenan. Sannan kuma mawaƙin gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, sannan kuma SSA Entertainment na gwamnatin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Ina mutane sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Musa Na Allah, muna fama da ƙorafe-ƙorafe na ɗimbin al'umma na jihar Kebbi da kuma sassa gefe daban-daban, wanda al'umma sukan yi cece kuce ko sukan yi surutai daban-daban cewa mawaƙa gwargwado gwamnati tana ba su a abubuwan da bai dace a ce ta ba su ba, tana yi musu abubuwan da ya kamata a ce ga waɗanda aka wa, ga waɗanda. Shin menene ya haddasa haka? Ko in ce wani irin gudunmawa ne kuke ba wa gwamnati da har gwamnati take muku abubuwan da mutane suke ganin kamar ta wuce gona da iri?
Kamar magana da Hausa suke yi ne cewa inda fata ta hi taushi ta ake mai da bugu. Amma ni ban ga dalilin da zai sa a yi ƙorafi akan wai ana kula mawaƙa ko ana taimakon mawaƙa fiye da kowa ba. Ina magana fiye da kowa? Ai abin da za a duba shine wace irin gudunmuwa mu mawaƙa muke basuwa a cikin harkar siyasa. Mu ma 'yan siyasa ne. Ita kuma siyasa abu ce wadda ake taruwa a haɗa jam'iyya, a tallata ɗan takara. Ya aka tallata ɗan takara ga al'umma, mutane su zaɓe shi. Idan mutane suka zaɓe shi aka kafa gwamnati, abinda kowa ya sani ne, za a taimaki kowa daidai ƙoƙarin shi, kuma za a ba kowa wurin da ake tunanin zai iya ya riƙa don ya kula da shi. Gwamna ba shi ɗai yake iya gudanar da aikin jiha ba, dole yana da makama. To idan ka duba tun daga wurin yaƙin neman zaɓe, mu sai in ce ma mu muna gaba. Abin da ɗaya fi mawaƙi a siyasa, ko in ce wanda ya fi mawaƙi ba da gudunmawa a siyasa, shine wanda zai ba da kuɗin shi a yi hidimomin da suka shafi kuɗi. Amma in ka cire wannan, duk wani wanda zai ba da gudunmawa a siyasa bayan mawaƙi yake. Duk lokacin da aka ce ga jam'iyya ta kawo ɗan takara, abu na farko shine kuɗi su ne gaba ga duk wata harka da za a yi ta harkar siyasa, don duk abin da za a yi kuɗi ne. Abu na biyu shine wani irin ɗan takara aka kawo. To in aka kawo ɗan takara mai kyau, abu na uku shine yaya za a yi a tallata wannan ɗan takarar zuwa ga al'umma su san shi, su san shi wane ne, har a yi kira da cewa su zo su zaɓe shi. To in aka zo wannan ɓangaren, kaga kamar da na gaya ma, mataki na farko shine kuɗin da za a yi siyasa, mataki na biyu shine wanne ɗan takara aka kawo, mataki na uku shine tallar ɗan takara. To in aka zo wurin tallar ɗan takara, ni bari in tambaye ka kamar da ka tambaye ni, gaya min wanda ya yi mawaƙi tallata ɗan takara. Duk lokacin da aka zo aka ce an tsaida wani takara, gwamna ne, sanata ne, reps ne, House of Assembly ne, chairman ne, wanda zai fara yekuwa kowa ya san ga wane ga abin da yake nema, mawaƙi ne. Sannan mu muke tallata ɗan takara tun daga nan cikin birni ka ji shi har cikin rugga hilla ne an ji suna ne, saboda waƙa za ta je. Idan kuma waƙa da ta je, za a ambaci sunan wannan ɗan takarar, za a ambaci jam'iyyar shi, za a ambaci kyawawan halayen shi da dalilan da ya sa ya kamata ake kira a zaɓe shi. To Mutanen da suke korafi akan wai ana ba mu muhimmanci kamar sun manta da gudunmuwar da muke badawa ne, ko kuma a ba su kallon gudunmuwar da muke badawa lokacin da ana nema, amma bayan an kafa gwamnati sai su sa ido ga yadda ake kyautata mana, ana duba abin da muka yi, ana muna sakayya. Ka gane? To, a kwanaki na ji wasu sun yi magana ɗalibai. To shin ɗalibai, kuɗin da ake warewa ana biya musu na makaranta, kana ko kwatanta su da abin da ake ba mawaƙi? Idan kuɗin da gwamnatin jihar Kebbi take kashewa wurin karatun ɗalibai na jihar Kebbi, don Allah ana magana mawaƙi? To sai ka duba abin da ɗalibi zai yi. Muna duk mai zama ɗalibai, na yi karatu tun daga nursery, primary, secondary school, college har jami'a. To na san me ɗalibi yake iya yi a siyasa. Lokacin da kake ɗalibi kana ƙoƙarin karatun diploma ce, HND, digiri, abin da ka samu gaba shine ya za a yi ka ci jarabawarka. Yana da wahala ga ɗalibi ya mai da hankali sosai wurin harkar siyasa. To ballantana a yi yawo da shi a ce a je nan, a je nan, a je nan, a je nan. Abin da ɗalibi zai yi shine iya soyayya shi da ɗan takara shine dangwala mai kura. To amma mu mawaƙa, bayan mun dangwala, na yi imani da cewa akwai mutane na musamman wanda jihar Kebbi sun zaɓi Ƙauran Gwandu ta dalili na ni Musa Na Allah. Ta ina? Sun ji waƙa ta, ba san Ƙauran Gwandu ba, amma na ambaci Ƙauran Gwandu kuma na yaba shi, har na samu mutane soyayya Ƙauran Gwandu cikin zukatansu.
Tare da faɗin alkhairi.
Tare da faɗin alkhairai ne da kuma ko shi wane ne, abin da ya yi da abin da muke tunanin zai iya yi. To kuma alhamdulillahi, duk abin da muka faɗa cikin waƙa cewa Ƙauran Gwandu zai yi in ya zama gwamna, in ce ma 99% ya yi su.
To abin da Hausa suke cewa, kwalliya ta
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shi yasa yanzu ni bana haufi, bana shaku in yi waƙa in bugi ƙirji in ce Ƙauran Gwandu ya yi kaza, don duk abu da na faɗi akwai shi zahiri, ba ƙarya ba ne. Kuma in na yi waƙa na faɗa abu, duk abin na faɗi ciki ina iya kawo ma shi ka gan shi. In ma bidiyo zan yi, akwai waƙoƙi na da na yi ma bidiyo, duk abin na faɗi in ce Ƙauran Gwandu ya, sai na ɗauko hoto na nuna ma don kawo hujja. To kaga wannan gudunmuwa da muke bada, mutane suna manta da ita. Akwai ga inda ya kamata ma a ɗalibai su mai da hankali, misali sai su mai da hankali ga waɗanda ake ma kujerun gwamnati. Ai ba kujerun gwamnati ake mana ba. Misali yanzu ne da mai girma gwamna ya zo ya tausaya mana, ya duba da irin gudunmuwar da muka bashi ya zama gwamnan jihar Kebbi, ya duba ya gani ta ina ne zai saka mana. Kafin mai girma gwamna ya ba mu SA, ni ɗin ya bani mutum 100 aka ba su SA wanda ake biya 50,000 50,000 duk wata. To amma ina tambaya, kafin a ba mu SA, yan midiya mutum nawa aka ba SA? Yan midiya suna ƙoƙari, mun sani, amma fa aikin midiya yana da limitation. Abinda an limitation na aikin midiya, duk inda babu network aikin midiya ba zai kai ba. Sannan duk wanda bai da babban waya ba zai ga abin da ɗan midiya yake yi ba. Amma mawaƙi har cikin rugga inda adda bihillace guda da saniya guda, iyakar zama daji ko waƙa na zuwa can, don zai sa a waya tai ko a rediyo ne ya saurara ya ji. Sannan duk inda ake kawo tashar, ake kama tashar gidan rediyo, wanda duk ya kama ko da ya karama waya ka kama gidan rediyo zaka ji waƙa. Kaga saƙonmu yana shiga lungu, saƙo, birni da ƙauye, digitally da locally. In an bi ta hanyar zamani, saƙonmu na isa. An bi ta hanyar inda aka fito gargajiyance aka cewa, saƙonmu yana isa. To amma su ma sai ka duba 'yan midiya nawa aka ba sai, me yasa ba ya ƙorafi a kansu ba? Abubuwan da muke hawa mu yi waƙa, masoyanmu ne waɗanda suke da soyayya da mu, suke da soyayya da Ƙauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, su ne suke jin me ya dace su mana, sai su kyautata mana. Wasu su ba mu mota, wasu su ba mu kuɗi. To me laifi dan an yi mana haka nan? Su ɗaliban an ɗauki kuɗin makaranta, biliyoyin kuɗi an biya musu. Ka taɓa jin mawaƙi ya ƙorafi? Saboda mun san ci gaba ne, kowa a taimake shi ta inda yake, kowa da baiwar da Allah ya mai. To duk inda aka ga baiwarka sai a taimake ka ta wurin nan ka zama mutum cikakken mutum ɗan adam. Yanzu in ka duba ta gehen mukaman da ake yi, ni Musa Na Allah na sani wallahi akwai kwamishinoni da yawa waɗanda ba su ba da gudunmuwa da na ba su a APC ba.
To fa, babban magana kenan.
Yes, Amma an ɗauko musu, an ɗauko su, an musu makamai, an musu kwamishinoni, suna nan suna harkokinsu. Don me ba za a yi ƙorafi a kansu ba, a ce ai don me an kai ma wani kwamishina? To kuma muna nan muna kallo, ba mai ƙorafi ba. Mun san kowa da inda ya iya, kuma kowa da inda rabon shi yake. Ni yanzu aka ɗauko ni aka ce an bani kwamishina, wasu za a ce an ba mawaƙi kwamishina, amma ba a san mawaƙin nan gudunmuwar da ya basuwa ba. To akwai waɗanda su gudunmuwar da suka basuwa ba ta kai kashi 10 cikin 100 da mawaƙi ya basuwa ba. Amma ba don me ba a magana akan sai a damu akan mawaƙa? To ni dai kiran da nake ga mutane shine, idan an dibi abin da aka yi ma mawaƙi, to a dibi wace irin gudunmuwa ce mawaƙi ya basuwa. Sannan ina son mutane su sani, siyasa da ka gani, wallahi ba ta taɓa yi babu waƙa. Haka siyasa ta zo da al'adar ta, haka zo da tsarin ta. Siyasa ba ta taɓa yi babu waƙa. Kamar yadda ka san in kai sallah ba ka karanta Fatiha ba, sallar ka ba ta yi ba. To haka in an ka yi siyasa ba mawaƙi, ba ta yi ba. Don mawaƙi yana da wani gehe da yake covering wanda kuɗi ba su yi nai, girman riga bai yi nai. Dole sai mawaƙi ka iya wannan, ka iya playing ɗin wannan role ɗin.
To alhamdulillahi, Alhaji Musa, muna godiya ƙwarai. Idan muka yi duba da a ɓangaren mawaƙa, mun san cewa kuna da ƙungiya, kuma ƙungiyar ku tana da ƙarfi sosai. Yaya alaƙar ku take tsakanin ku da ku da shugabanni da su mawaƙan, ma'ana ƙungiya kenan, a matsayin ka na ciyama?
Alhamdulillahi, abinda kowa ya sani ne, inda aka hito mawaƙa an shaide mu da rabuwar kawuna, amma kowa ya ga irin yadda muke da haɗin kai yanzu gwamnatin da Nasir Idris Ƙauran Gwandu. A tun lokacin da ni ina ciyaman na wata ƙungiya, lokacin da mai girma gwamna bani SA Entertainment, SSA Entertainment, to yanzu kan sai na ce ni ba magana jagorancin wata ƙungiya, ni yanzu jagora ne na kowa. Ni wakili ne daga gwamnati zuwa mawaƙa, wakili ne daga mawaƙa zuwa gwamnati. Saboda haka yanzu na aje ƙungiya, kowa nawa ne. Na yi kira a zuwa haɗa kai, alhamdulillah kuma mutane suka ansa kira, muka zo muka haɗa kanmu, kuma sai muka ga amfanin haɗin kai. Don miya amfanin haɗin kai? Sai muka samu abin da ba mu taɓa samu ba a tarihin siyasa. Gwamnatin sakamakon haɗin kai, saboda mai girma gwamna da sauran al'umma mai girma gwamna sun ga kanmu haɗe yake. Da wannan yana tsoron ya kyautata ma wannan dan ɓangare kaza yake, kai kyauta ma wanga ɓangare, wanga ɓangare su ga, sai aka ga a yanzu ai kanmu haɗe yake, don an kai ma wani, wani ba zai ji haushi ba, saboda mun haɗa kanmu. Haka mai girma gwamna idan ya ɗauko abu ya ce gashi nan ku mawaƙa, ya ga kanmu haɗe yake, bai shakkun in ya yi wanga ɓangaren sai ya wanga ɓangaren. Da ya ce gashi SSA wannan abun ai mawaƙa, to zai isa ga mawaƙa, kuma mawaƙa za su mora, kuma baka jin wani ya yi ƙorafi.
Alhaji Musa Na Allah, ya kaji a ranka daga lokacin da aka ce ka zama ciyaman na mawaƙan jihar Kebbi?
Eh to, abu ne wanda yake za ka yi alfahari, za ka ji daɗi, ka taka wani mataki wanda ka daɗe kana so ka taka shi. Kamar misali ne, yaro da tata yake farawa, ya tashi yana rarrafe har ya tashi tsaye, faɗi tashi har ya miƙe tsaya ga ƙawawun shi. Su duk mawaƙi haka yake farawa. Wasu sun san ni ba da daɗewa ba, to sai ana ganin Musa Na Allah kamar mawaƙi nan da gashi nan ɗaya yanzu ya zo. A'a, an daɗe ana faɗi tashi, an daɗe ana yi, amma yanzu ne Allah ya kawo lokacin da za a san mu, kuma za a san mun iya, kuma za a ji daɗin abin da muke yi.
Wai me irin ƙalubale kuke fuskanta?
Su ƙalubale ba su da iyaka, sai dai mu haɗu ma wasu, wasu kuma ba su ma faɗuwa. Amma daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta shine wasu suna mana kallon wasu mutanen banza. Ni wannan abin yana ɓata min rai. Mawaƙi ba mutumin banza ba ne. Sannan daga cikin kowace al'umma, ko kuma in ce daga cikin kowane nau'i na sana'a, za ka iske akwai ɓata gari, akwai na ƙwarai. To mu matsalar da muke sa mawaƙa, da an ce mawaƙi ke, sai a muna bugun goro, ana muna kallon ga mu wasu mutanen banza, wanda na yi imani da akwai cikin mawaƙa da yawa waɗanda mutanen kirki ne fiye da wasu waɗanda ba mawaƙa ba, amma su ba a musu wannan kallon, mu ake azama. A ban sani ba ko abin ya samu nasaba ne daga tarihin mawaƙan da na gargajiya, wanda in ka duba mu yanzu ba haka muke ba. Ba zuwa muke mu tara 'yan mata, karuwai, kayan kiɗi, kwacen kwacen ana, a'a.
Wurin waƙa ma za ka zo ka yi, ni yanzu kaga waƙa da Zuwaira Ismail nake waƙa, tana Kano, ina Kebbi, sai in yi waƙa ta in gama, a ji muryata, a ji muryata, amma ni ban ganta ba, ita bata gani ba. Sai dai in tura mata abin da nake so ta faɗa, ta faɗa cikin waƙa, ta faɗa ta kawo a sa. Kaga shikenan. To kaga mu ba mu'amala muke da mata kamar yadda mawaƙan da suke yi tare da karuwai ba a dandalin wasa, ana raye-raye, ana sauran wasu abubuwa na dai ɓatanci. So mu ba haka nan muke yi ba.
Alhaji Musa Na Allah, wani irin shiri kuke da shi yanzu idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, saboda ana gab gab da cin wannan lokaci?
To ai shirin da muke da shi shine duk bai wuce magaya za a yi mu saka ma mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da abin da ya yi mana na alkhairi ba. Saboda kamar na gaya ma, ya taimake mu, ya taimaki wannan sana'a tamu fiye da kowa a tarihin jihar Kebbi. Kai sai in ce abin da mai girma gwamna ya mana abu ne wanda yake duka arewacin Najeriya ban san wani mawaƙin Hausa da aka yi mashi ba. Saboda ya ‘yanta mu, ya nuna sana'a, abin da muke sana'a ce, ba roƙo muke ba, ba maula muke ba. To ya inganta sana'ar mu. Mai girma gwamna ya ba mu dama mu studio, wanda a studio wanda kai ma da ka zo wurin ga kaga ga shirye-shirye nan kana gani, wanda in aka yi abun nan aka gama, to a tarihin arewa babu wani industry da ya kai na jihar Kebbi na mawaƙa kyau da kima da daraja da kayan aiki ingantattu. To mu kuma ya zama dole mu saka mai girma gwamna da alkhairin da ya mana. Saboda haka shirin mu shine mu faɗi manufofin mai girma gwamna a waƙa. Sannan muna da masoya, muna da 'yan uwa, muna da iyali, su zaɓi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, su zaɓi 'yan takarkaru na jam'iyyar APC, saboda APC muke yi kuma ita za mu yi, kuma duk wanda yake cikin jam'iyyar APC shi muke yi.
Alhaji Musa, kai ne ciyaman na mawaƙan jihar Kebbi baki ɗaya. Kuma na sani cewa akwai rassa daban-daban da suka shafi ɓangaren entertainment. Ɓangaren entertainment ina nufin ɓangaren masu shirya harkar fina-finai, masu harkar comedy, akwai 'yan TikTok. Wani irin alaƙa ce tsakanin ku da su? Akwai kyakkyawar alaƙa wadda zaman ku zai iya kasancewa cikin farin ciki da nishaɗi?
Da duk lokacin da kiran ciyaman na mawaƙa, ni kuma sai in ƙoƙarin gaya ma SSA Entertainment, a mataimaki na musamman akan harkar entertainment. Ni ba mawaƙa kawai nake jagoranta ba, suna jagorantar mawaƙa na zamani, na gargajiya, 'yan drama, 'yan comedy, ta haɗa tiktokers da suke harkar yaɗa waƙoƙinmu suna hawa su. Na yi ƙoƙari na ga mun haɗa alaƙa mai kyau da su, wanda in ka duba in muka je wurin taro, duk lokacin da za a yi program, za a yi entertainment wurin nan, sai na yi ƙoƙari na ga an sako 'yan drama, an sako comedians, an sako mawaƙan gargajiya. So kaga wanga ka nuna ma muna da haɗin kai, mun samu fahimtar juna, tafiya ɗaya muke yi. So ba tafiya ce ta mawaƙa zalla ba, a'a, duk wani mai harkar entertainment yana cikin wannan tafiya, kuma muna ganin cewa an ba kowa haƙƙinsa gwargwadon hali. So shi yasa muka samu haɗin kai. Yanzu in na yi kira na ce entertainers su zo, in Allah ya sa an yi daidai da kila ka kawo min ziyara ko mun ki gayyato ka, ka zo ka ɗauki abin da za mu yi, to za ka ga kowa yana nan. Duk wanda ka san yana harkar nishaɗanta, har masu kirari, in za ka yi kirari ka burge mutane, kaga wanda duk dai wani mai talent wanda yake da wata baiwa ta musamman wadda ta shafi harkar entertainment, to mun jawo shi, mun ga mun sa shi cikin mu. Kamar SN da nake gaya ma, an raba 100 da wani abu, a ba mawaƙa ba ne kawai, akwai mawaƙan zamani, akwai na gargajiya, akwai 'yan drama, akwai 'yan fim, akwai comedians, akwai menene, maroƙan baka, ka gane ko? In ka duba duk ire-iren su mun zaƙulo su kuma mun sa su, kuma suna amfana da wannan tafiya tamu.
Kai muna kira zuwa ga matasa wanda za mu rufe da shi.
To su matasa a kira sai in ce tunatarwa ce zan yi, amma ido ma mudu ne. Duk wani matashi da a jihar Kebbi, duk wani matashi da a jihar Kebbi, da birni da ƙauyuka, ya san babu ɗan takarar da ya cancanci al'ummar jihar Kebbi su sake zaɓa kamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Saboda shi an mutumin da ya mutunta jihar Kebbi, ya mutunta al'ummar jihar Kebbi. Kafin Kauran Gwandu ya zama gwamna, baka alfahari da cikin birnin jihar ka, Dan in ka shiga za ka ga kamar wata local government ce. Akwai local government da yawa da na sani sun yi Birnin Kebbi inda aka fito. To amma yanzu ga in ka duba, za ka ga an gyara garin Birnin Kebbi, headquarter mu, haka ƙauyuka an bi ana ta ayyuka na alkhairi. Kuma gwamnatin Nasiru Ƙauran Gwandu, kowa ya gani, gwamnati ce mai taimako, gefen ilimi ne, gefen sana'a ne, gefen tallafi, gefen aikin yi ne, kowa ya gani. An ɗauki matasa aiki fiye da tunaninka. An ɗauki misali mafi yawan 'yan midiya, 99% ɗinsu matasa ne, an ba su SA. Mu mawaƙa da yawan mu matasa ne, mu 100 da wani abu an ba mu SA. To kaga wannan gwamnati ta matasa ce. In ka dubi kwamishinoni da sauran wurare, sai ga 70% matasa ne, ciyamomin mu, kansilolin mu ga suna. To babu abin da ya rage matasa shine su ga yaya za a yi su zo su kama gwamnatin Ƙauran Gwandu su sake maimaitawa don ci gaba da abubuwan alkhairin da suke wanzuwa a jihar Kebbi. Kada su bi rudani na wasu 'yan muci mu ɗai ko mu ci mu da ɗiyanmu, yan wasu 'yan mun rasa mulki, don haka muna da kuɗi, za mu yi amfani da kuɗin mu mu sake samun mulki don mu ci gaba da tara abin duniya. An ka duba gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasiru Ƙauran Gwandu, ba tara kuɗi ne gaban shi ba, kuma damuwar shi bace, saboda duk abin da yake so a rayuwa Allah ya mai. Babu abin da ya sa gaba ya za a yi taimaki al'umma ya ga sun zama wasu mutane masu gata, masu amfana da gwamnati.
To masu kallon mu, alhamdulillahi, ƙarshen tattaunawar tamu kenan tare da Alhaji Musa Na Allah, shahararren mawaƙin mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma jihar Kebbi baki ɗayanta, saboda ba iya gwamnan jihar Kebbi kaɗai ya tsaya ba. Kamar yadda kuka ji mun tattauna tare da shi, insha Allah wani lokaci za mu sake dawowa ɓangaren sa domin mu ci gaba da ƙara tattaunawa tare da shi insha Allah. A madadin ni Bello A Dalijan tare da abokin aiki na Alhaji Yahya Abubakar Ya Ulele, ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, daga nan Kauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Ma'assalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.